Nan nasu kaf kowa ya gaza ganewa. Haba malam Alaramma, mu yi gaba, mu je tambaya ta 11, saboda an gama tambayoyin da ya garin Jega a jihar Kebbi. Yanzu za mu tafi Mina, tambayoyin da ya a jihar Naija. Sai tambaya ya ce da aka ce min nuɗufatin khalaqahu faqaddara, ya ce to faqaddara ɗin nan da aka ce ɗan adam an halicce shi da ruwan sinadari, faqaddarahu, sai Allah ya kaddara ma shi ɗan adam. Ya ce to me ya kaddara? In kawo aya da ta nuna menene shi Allah ya kaddara ma ɗan adam me. Shi ma fa yana daga cikin tambaya. Wai wannan kaddara, wai ce to menene kaddara wai? To bari ka ji kawai abin da Allah ya kaddara. Allah ya kaddara ma dan adam da rayuwar shi ne da arzikin shi da komai, don suna daga cikin kulla shay'in. Ya ce wa khalaqa kulla shay'in.
وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Mu je wani kuma suratul Furqani, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu.
وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Ya ce wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu Taqdiran, ya kaddara wa dan adam da rayuwar shi da arzikin shi, dan yana cikin shay'in komi da komi.
Taqdiran.
Domin Allah ce wa kana amrullahi qadaran Karanta.
Maqduran.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Domin al'amarin Allah kadaran makaduran, abun kaddarawa ne. Da haka shi dan adam an kaddara mashi da rayuwar shi da harkokin da zai yi a duniya, komi Allah ya kaddara wa dan adam, shine ya kaddara din a nan.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wannan tambaya guda ɗaya, to cikinta ya ƙara yin wata tambaya duk a matsayin ta ɗayan take. Ya ce to akwai maganar kabari da aka ce sun ma'amata hu
ثم أماته فأقبره.
Ya isa. Ya ce to da Allah ya ce sun ma'amata hu, duk muna cikin tasha ɗayan ne. Da Allah shi ne zai kashe ɗan adam kuma fa aqbarahu, ya masa kabari. Sai ya ce to ai ya kamata a ga Allah ne zai ɗauko ɗan adam ɗin ya yi mashi kabari. To ya ce shi ke mashi kabari, to yaya Allah zai ma ɗan adam kabari? In kawo hujja a Qur'ani, tunda shi nan Allah shi ya ce shi yake ma ɗan adam kabari. To saurara ka ji. Kabari guda biyu ne, kashi biyu.
Gaskiya ne.
Na farko akwai kabari wannan wanda ake kama ɗan adam a yi mashi rami a rufe shi. Akwai kuma kabari wanda shi kabarin hannun Allah yake, shi ya ɗauki ɗan adam ɗin ya sanya shi a cikin kabarin shi. Kenan akwai kabarin Allah, akwai kabarin ɗan adam. Shi kabarin ɗan adam shi nama gangar jiki yake rufewa.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma kabarin Allah shi ran ne yake ansa. Bari in tambaye ka, ai ya ce wa annallaha ya ba'asu man fil qubur.
Kwarai kuwa.
Malam Abdullah ya kamata ya halarci cikin studio ɗin can wajen audience. Ya clearing. Na farko da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wato a ɓangaren kabari wa annallaha ya ba'asu man fil qubur.
Ƙwarai kuwa.
Allah yana tada waɗanda suke cikin kabarurruka. To tunda Allah ke tada waɗanda suke cikin kabarurruka, shi yanzu ai akwai wanda kura ta cinye shi. Za a tada shi kuma za a tada shi ba?
Za a tada.
Za a tada shi. Akwai wanda kuma mi Wanda ruwa ya faɗa.
Ruwa ya faɗa.
Akwai wanda kuma ƙonewa yayi.
Kwarai kuwa.
Shin Allah zai tada su ko ba zai tada su ba?
Zai tada su.
Ah, to kuma Allah ya ce zai tada waɗanda suke cikin kabari ne. Ashe wani kabari yake nufi? Kabari nashi na wurin shi zai tada duk wanda yake cikin kabari.
Gaskiya ne.
Bari mu karanta maka ayoyin ƙarara dan ka ji su. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ga yadda shi ɗan adam yake yin kabarinsa. Ya ce fa ba'asallahu ghuraba.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
Ya isa. Mu dawo kan maganar Fir'auna. Shi yanzu Fir'auna Allah zai tada shi ko ba zai tada shi ba?
Zai tada
To wa ya gina mashi kabari? Bayan kuma Allah ce zai tada waɗanda suke cikin kabari. Ashe kabari akwai na Allah wanda ya ce summa amatahu, shi yake kashe ɗan adam, fa aqbarahu, kuma in yi masa kabari, in ji Allah. Summa amatahu, sai in kashe shi, fa aqbarahu, yi mashi. To tunda Allah shi zai yi mashi kabari, wato ran kenan Allah ke nufi. Rai yana hannun Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ana ɗauke rai, to ran yana hannun Allah. Kalla inna kitabal abrari.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Ya isa. To daga yau ka bambance kabarurruka kashi biyu ne. Akwai kabari na Allah wanda in cikin ruwa ka fada kifi ya cinye ka, to kana dai cikin kabarin Allah.
Ƙwarai kuwa.
Wannan kuma maganin dan kakkai wari, akwai kabari da za a yi maka nan waje wanda har Allah ya ce a miƙe kan kabarin ma a yi addu'a. In mutum munafuki ne kuma aka ce to kan ma a tsaya kan kabarin shi wanda aka ga kabarin kenan na zahiri. Wala tusalli.
ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Kenan duk mutumin da ya zama munafiki ne, kakka tsaya kan kabarin shi ka yi mashi addu'a. Amma shi kuma wanda ya zama ba munafiki ba ne ba fa, ka tsaya kan kabarin shi ka yi mashi addu'a. Kenan wannan kabari da kake gani, to in mutum ya mutu can cikin ruwa ko tanki ya ƙone shi kwata kwata ba ga tokan shi ba, ina ka ga kabarin shi?
Babu.
Ko jirgin sama ya yi fata fata da shi?
Babu.
Wani jirgin sama ma in ya ƙone ya faɗa ruwa.
Gare ku.
Amma dai Allah sai ya tada shi. To ina kaga kabarin balle kai mashi addu'a? Ashe kabarurrukan biyu ne da Qur'ani ya tsara. Akwai kabari wancan wanda rai ne ke hannun Allah, ko ya kai wannan sai ka shiga. Akwai kuma kabari wannan wanda kuka samu dama gani, wanda za ku miƙe ku yi ma mutum addu'a.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane. To mu yi gaba, sai tambaya ta nawa?
Ta 12.
Sai mu je tambaya ta 12.